Wannan ɗabi'a ta yawan kyauta da karimci ta shafi abin da za ka yi wa baƙo idan ka yi baƙo, ta shafi wanda za ka yi wa abokanka na a gidanka ka sa su ci abinci ko ka musu ihsani, ta shafi na tufafi, ta shafi na abinci, ta shafi na kuɗi, ta shafi na kayayyaki da bukatun yau da kullum, ta shafi na abin hawa, ta shafi na gidan zama, dukkan abin da ka san za ka shigar da farin ciki a zuciyar ɗan uwanka musulmi. Yana daga cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na gari shine kyautata alaƙa tsakaninsa da Ubangiji ta hanyar taƙawa da kuma ikhlasi. Dukkan waɗanda suka ƙi yin imani da shi ba sun ƙi imani da shi ne saboda suna zarginsa da cewa ƙarya yake yi, shi ba annabi ba ne. A'a, su dai kawai kafirci ne nasu da kuma tsabar taurin kai. A tabbatar da gaskiya wa mai gaskiya, a tabbatar da rashin gaskiya ga mara gaskiya ko da na kusa da kai ne. Ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama abun ƙaunar mu shine lallai dukkan alkawarin da yake tsakanin mu da mutane da kuma alkawarin da yake tsakanin mu da Allah mu cika. Idan muka yi wannan, to haƙiƙa mun zama masu gaskiya kin ƙaunar mu ga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama da kuma biyayya a gare shi. Bayan ya zama annabi, haka ya zama, wato bayan ya yi hijira ya koma Madina, haka ya koya wa mutane wannan amana da yadda idan kayan wani ya shiga hannunka za ka isar da shi, da yadda za ka yi shugabanci ba tare da ka tozarta amanar waɗanda suka shugabantar da kai ba.